Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sallallahu alal fatihi al khatim wa alihi haqqa qadri miqdar azim. Yan uwa, wato kamar yanda wasu mutane ba su fahimci wani baiti da Malam Tijjani bin Usman radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa a ciki cewa qad kafani hubbahu dinan ila yawmil qiyam. Mutane da yawa ba su fahimci me wannan baitin na shi radiyallahu ta'ala anhu yake nufi ba. Shi kuma wannan baiti da shi Malam Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa, in mutum ya yi rubutu, ko da ba waƙa ba ce ba, ko da zubabban rubutu ne, ba nazmi ba ne ba, so da in mutum ya rubutu ana duba abubuwan da suke baya, menene siyaƙin maganar da aka yi da ita. So da shi Malam Tijjani a baitukansa na baya yana cewa kam ulufin min majusin aslamu duna qatami, kan muhibbin nala qabla al-iltifa, ba nan ba, kam nasara aslamu min faibizil qutbil imami, dinuhu dinin ƙauyen da'iman dunan sirami. To in dai wannan shine tafarkin shi radiyallahu ta'ala anhu, ya musulantar da nasara, ya musulantar da maguza, ya musulantar da kafirai shau, in dai wannan shine addinin shau matabbaci da shau ke magana a kai, to Shehu Malam Tijjani yana nufin son Shehu ko da bin Shehu zai dawwama yana yin sa. Shine maganar addini. Dan Shehu Malam Tijjani ya ce kad kafani hubba dina ila shi Malam Tijjani ba yana nufin wai addinin musulunci yake nufi ba. Dan an ce addinu ba ana nufin al'islamu ba. In an ce addinu ba ana nufin al'islamu ba. Amma fa wanda ya san larabci, ba wai al'islamu ake magana ba, ana nufin abin da za a dinga yin sa yau da gobe. To in dai wancan aikin Shehu ne, abin da Shehu yake faɗa, abin da shi Malam Tijjani yake faɗa, to shi Malam Tijjani yana so ya zauna da soyayyar Shehu cikin kwaikwayo da bi, tunda ita soyayya ai kwaikwayo ce, ka kwaikwayi abin da wane yake, ka zauna a kansa saboda har tafarkin da wane yake bi. To wannan shine abin da shi Malam Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, ko ilmuhum ko irfanuhum kal anbiya duna malami. Wannan magana a buɗe take, ba a rufe take ba. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne da yake cewa ulama ummati ko anbiya bani Isra'ila. Saboda ba wai wani abu ne wani yanke wanda yake da ƙura ko da guba a cikin sa ba. In mutum ya yi rubutu sai an duba bayan abubuwan da ya faɗa menene a ciki, ko gaba menene a ciki, ga wanda ya san me yake. Ba wai kawai a dinga fassara baiti mutum yanda yake so ba, ba haka yake ba. Su wa'annan mutanen in sun yi abu suna da tsari akan abin da suka yi, kuma sun fi ka manufa akan wannan abin da suka yi. So da ka je in kana so ka yi musu adalci, ka koma cikin abiyat ɗinsu da ɗabi'unsu da halayensu da yanda suka zauna da mutane. So da ka za ka warware abin da ma suke nufi, ba sai ka zo ka fassara littafinsu ba daidai ba. Da wannan nake nasiha ga 'yan uwa, sau da idan irin wannan ta tashi, sau da a daina saurin fassara baiti a mayar da shi wani abu ba can ba can ba. In baka fahimta ba ne, ka zo gun wanda suka fahimta a sanar da kai. In baka sani ba ne, ka zo a gaya maka ga abin da ake nufi. Ai ko mutum ne baiti ko magana mutum ya faɗa, sai ka kirawo shi in yana nan, ka ce kaza, me kake nufi da kaza da kace? Idan bai baka amsar da kake magana ba sai kake nufi ba, sai kai tunanin wani abu daban. Amma an yi baiti, ga baituka a buɗe gaba ɗaya, ga na baya ga na gaba, duk ka ɗauko su baka ma'anar da kake nufi, ba sai wannan baitin ba wanda baka san larabci ba. Sadaka yan wannan nasiha, mu dinga kiyayewa da abin da zai jefa mu cikin haɗari ko wani garari na rayuwa. Allah ka tsare.